Wannan saƙo zan tura shi zuwa ga shugaba Bala Lau, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da lokacin da nake kai ƙorafi ko nake ainihin yin raddi ga gwamnan jihar Kaduna Alhaji Sanata Uba Sani, ya ɗaya daga cikin mutanen da na ga mutuncinsu na ga darajarsu, wanda ya yi min magana mun haɗu da shi a garin Madina game da wannan raddi da nake yi ga ainihin gwamnan jihar Kaduna in dakata, kuma ni alƙawari na dakata daga lokacin da aka fara tura min waɗansu ayyuka da na ga Uba Sani ya yi na kirki. Daman ni ban da gaba da gwamnatin Uba Sani, hasali wannan gwamnati wallahi da mu aka kafa ta. Mun gabatar da aiki tun kamun kafa ta a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin jagororinta wanda ake kira Alhaji Lawan Malami. Alhaji Lawan Malami yana ɗaya daga cikin mutanen da duk daga lokacin da ake kamfe ɗin neman kafa wannan gwamnati, ga kafaɗar shi ga kafaɗar ainihin Sanata Uba Sani. To ni kuma ina ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da aka sanya su aiki in yi da jikina, in yi da midiya, har ma in tashi in je in yi da waɗansu daga cikin al'umma na. Wannan yana daga cikin gudunmawa da na bayar a cikin tafiyar Uba Sani, wanda dole in na ga ana abu mai kyau zan fito in faɗa. In aka yi abu mara kyau ina da dalili da zan zo in faɗa domin al'umma su suke kawo min koke. Daga cikin dalilai na waɗanda ko kuma daga cikin gudunmawa da na ba wannan tafiyar, ina ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun malamai wanda aka wanzan ma da Kaduna State zaman lafiya, musamman wurin shiga da tattaunawa da ainihin 'yan bindiga aka sama zaman lafiya a jihar Kaduna. Ashe lalle mu ma ni ma akwai gudunmawa da na ba wannan jiha, wacce idan na ga an yi daidai ina da daman da zan zo in faɗa, in kuma na ga an yi kuskure ina da daman da zan zo kuma in faɗa kuskuren da aka yi domin a gyara. Ba muna ƙin gwamnatin Uba Sani ba ne, a'a, waɗansu abubuwa na kurakurai wanda kuma alhamdulillah yanzu mun ga an canza kuma an kyautata ayyuka, an kuma kawo tsarin taimakawa talakawan da mu akan wannan muke. Akwai abubuwa da dama da aka yi kwanan nan, akwai sababbin gidaje da aka yi, akwai motoci wanda aka siyo don sauwaƙe sumfuri a jihar Kaduna, suna shiga ko ina. Wannan ma kaga dole mu jinjina mai. An siyo waɗannan motoci ne ga sunan dogaye jajaye, ba inda ba sa shiga, lungu da saƙo muna gani. Akwai makarantu da aka yi, akwai asibitoci da aka yi. To wannan duk muna yaba ma gwamnan jihar Kaduna. To amma mai girma ainihin shugaban Izala Bala Lau, ina so wannan saƙo ya isa zuwa gare ka a matsayinka wanda ka bani umarni kuma na ji na girmama ka da matsayin da kake kai. To idan aka samu kuma koke na al'umma, kai ma wajibinka ne mu isar da wannan koke zuwa gare ka domin ka isar da shi zuwa ga gwamnan jihar Kaduna, domin na lura akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninku. To akwai mutane waɗanda mun ba su umarni a midiya tun kamun lokacin zaɓe, kuma sun bi umarninmu, sun dangwala ma wannan gwamnati ta ainihin Alhaji Sanata Uba Sani. To idan sun samu waɗansu matsaloli, musamman yanzu da ake cikin yanayin damuna, matsalan hanyoyi, matsalan asibiti, matsalan abun da ya shafa ababen more rayuwa, to sukan turo mana. To in suka ji mun yi shiru, za su ce kuma lallai mun yi ko in kula da abin da suke tura mana. To yanzu muna da saƙunƙuna a ainihin daga mabambantan al'umma da ke cikin wannan jiha ta Kaduna. Muna da saƙo daga Murtala daga Kafancan, ya ce malam da Allah muna kira, muna godewa da irin ƙoƙarin da ake yi, sannan kuma muna ganin ƙoƙarin shi ma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma mu ma ta ɓangaren Kafancan muna da layukan da muke buƙata a zo a duba mana su domin akwai matsalan hanya. Layi na farko ya ce akwai Abuja Road a Kafancan, sannan akwai Baya Jidda Road, sannan akwai Benue Road. To muna so a lallai shugaba na Izala Alhaji Bala Lau ka isar da saƙon nan na al'umma zuwa ga gwamnan jihar Kaduna. Ka sani dai annabi ya ce abligu hajata man la yastadi iblaga hajatihi, ku isar da buƙatan wanda bai da ikon isar da buƙatansa. Faman ablaga sultanan, wanda ya isar da sarki, hajata man la yastadi iblaga hajati, buƙatan wanda bai da ikon isar da buƙatansa, sabbata Allah ta'ala qadamayya ala sirat yawmal qiyama, Allah zai tabbatar da digadigansa akan sirat idan alkiyama. To ko dan wannan ka isar da saƙon al'umma. Benue Road a Kafancan suna buƙatan hanya, hakan nan Baya Jidda Road su ma suna buƙatan hanya, hakan nan Abuja Road a Kafancan. Sannan sai saƙonmu na biyu daga ainihin Muktar, shi kuma daga Kaduna South, ya ce muna jinjina ma gwamnan jihar Kaduna, malam kai ma muna gaishe da kai, Allah ya saka maka da alkhairi, muna ganin ƙoƙarin da kake. To amin. Ya ce saƙon mai zuwa gwamnan jihar Kaduna, Allah ya saka mai da alkhairi, unguwar Ma'azu muna buƙatan a shigo, muna buƙatan ainihin ruwa, muna buƙatan wuta, sannan muna buƙatan babban asibiti. Magana akan abin da ya shafi hanyoyi, Allah ya saka ma ainihin shugaba mai tsayawa a bayan shugaban ƙasa Alhaji Usman Shugaba, ya mana hanyoyi a unguwar Ma'azu Amma yanzu abin da muke buƙata, muna buƙatan asibiti, muna buƙatar ruwan sha, sannan muna buƙatan ainihin wutar lantarki. To saboda haka shugaba Balalau, wannan saƙonka ne zuwa gwamnan jihar Kaduna. Ka isan mai da wannan saƙo kamar yadda ya kamata. To sai kuma daga Kaduna North mun samu daga ainihin shi kuma Kabiru daga Kaduna North. Ya ce malam, muna buƙatan a duba mana Badarawa. Badarawa ba hanya, Badarawa babu ruwa, ana cikin wahalar ruwa, sannan Badarawa ana cikin wahalar wutar lantarki. So saboda haka muna buƙatar hanyoyi, lungunan da suke cikin Badarawa ya kamata a shigo a feffeɗe su a samu hanyoyi. To Balalau, shugaba Balalau, wannan fa saƙo ne zuwa gare ka, zuwa ga gwamnan jihar Kaduna. Sannan sai mutanen sai ce sannan Hayin Banki. Yace Hayin Banki ma akwai hanyoyi da ake buƙatar a fitar, akwai asibiti da ake buƙata ta wannan ɓangaren, sannan akwai makarantu na firamare wanda sun karanta a Hayin Banki. Sannan sai unguwar Kanawa. Unguwar Kanawa shi ma akwai Saminu, ya ce wallahi ba mu da hanyoyi a unguwar Kanawa. Sannan ga wannan katuwar gadan da aka fara ta biyo ta unguwar Shanu ta fita ta unguwar Kanawa, a wacce za a yi ta ta dakata, aikin ya dakata, hanya duk ya toshe kuma ruwa na shiga cikin al'umma. To shugaba Balalo, muna so ka isar da wannan sako zuwa gwamnan jihar Kaduna, ba dan ya mantawa ba, tunasarwa ne, wa zikir fa inna zikra tanfal mu'minin. To sai mutanen Afaka. Mutanen Afaka mun samu sako daga Jimo. Jimo ya ce malam, mu ma muna ganin ƙoƙarin ka kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Ga saƙon mu zuwa gwamnan jihar Kaduna. Lalle Afaka muna buƙatar makaranta da asibiti, sannan muna buƙatar hanya. In aka yi ruwa akwai musamman babban gadan nan ta shiga Afaka. Ruwa sai kun tsaya kamar awa 1 ko awa 2 kamun ruwa kamun ku samu tsallaka zuwa gidajen ku, ko da ƙarfe 10 na dare ne, kaga sai an kai 12 kenan. Sannan mun samu sako daga Muhammad daga Birnin Yero, yace amma malam, Allah ya saka muku da alkhairi, muna ganin ƙoƙarin ku. Yace mu ma muna mika kokon baran mu zuwa ga gwamnan jihar Kaduna. Lalle Birnin Yero muna buƙatar makarantu, muna buƙatar asibiti, sannan muna buƙatar ainihin ruwa da kuma wutar lantarki. Ana yawan samun matsalan wutar lantarki. Sannan sai saƙon Saira, ita kuma daga Kwaru, daga Kwaru mai ruwa. Ta ce wallahi malam, muna ganin ƙoƙarin ka, Allah ya saka maka da alkhairi, don baka bambance tsakanin musulmai da kiristoci, kowa naka ne. A to haka ne, ai dukkan mu 'yan Najeriya ne. Ta ce matsalar mu, muna da matsalar tsallakawa gada. Gadan mu in ruwa aka yi ruwan sama, wallahi wasu ma iyayen mu ruwa na tafiya da su, ƴaƴan mu ruwa na tafiya da su, kuma wasu ma haka suke barin gidansu, in dai an yi ruwa sai dai su koma su samu wani wuri su raɓe su kwana. Mu ma muna buƙatan a zo a duba mana wannan hanyoyi, a duba mana wannan gada tamu. Sannan sai saƙon ainihin Jimo har yau daga ainihin Sabon Birnin Turunku. Sabon Birnin Turunku shi ma ya ce wallahi muna buƙatan makarantu, sannan muna buƙatan ainihin hanyoyi, sannan muna buƙatan wutar lantarki. Sannan ta wurarenmu akwai ɗan samun hatsaniya hakan nan, amma ba sosai ba. To Allah ya zama da ku lafiya. Shugaba Balalau, waɗannan saƙuna ne na al'umma wanda kullum waya na cika take yi da saƙo da saƙo. Wani zubin ka ga na fito na yi magana kan gwamnatin jihar Kaduna, al'umma ne, kasancewar yadda suka ga na jajince tun kamun wannan gwamnatin, yaya na jajince akan na da isarwa da tura saƙo akan ayi wannan gwamnati. To al'umma in sun yi wannan gwamnati sanadiyar mu, to wajibi ne in sun ga ba daidai ba kuma mu za su zo su kawo mu kuka. Saboda haka shugaba Balalo, wannan saƙon ka ne na musamman, ka isar da shi zuwa ga gwamnan jihar Kaduna. Insha Allahu Rabbi, wannan shine abin da za mu samu a taƙaice. Sannan kuma ƴan uwa masu so su isar da saƙon ƙorafi, duk inda kake a duniya za ka iya turawa ta wannan namban 08163376966. Za ka iya turawa ta message ko kuma ka tura ta ainihin WhatsApp direct, 08163376966. Sai mun ji daga gare ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.